Musulmi, ku rinka karanta wannan hadisin, ku rinka ɗaukan izina da shi. Malam sahabi ne ya zo gaban Annabi ya yi sallah, Annabi yana kallon shi. Da ya gama ya zo ya sallama, Annabi ya ƙi kula shi, ya ce da shi: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Koma ka je kai sallah don ba sallah kai ba. Ya je daɗa kabbarawa, Annabi yana kallon shi, ya ƙure malejinsa, ya sake zuwa: "Assalamu alaikum ya Rasulullah." Annabi bai amsa ba saboda haushin da ya ji bai yi sallah mai kyau ba. Wallahi da Annabi yana raye a cikin mu yau, da ya ji haushin mutane da yawa akan mummunan sallar da suke, da gaggawa a cikin sallah, rashin nutsuwa a cikin sallah. Ina zaka je? Me kake da shi da yafi maka sallah? Ka zo kai da na sani ranar da ka kwanta a kabari, wannan sallar ita ce abokiyar hiranka. Duk wanda ya sallah mara kyau, wallahi a kabari sai ta zo masa a cikin mummunan hali. Za ta zo ma a cikin abun tsoro, kana tsorata, kana firgita, ce: "Ina za ka je? Ni ne sallarka da ka wulaƙanta ni, ni ne la'asar ɗinka da ka yi ta a gaggauce, ni ne kaza ɗinka, ni ne mummunan aikin da ka aikata." Annabi ya ce da shi: "Ko ma ka yi sallah ba ka yi sallah ba." Sai da ya sau uku. Ya ce: "Ya Rasulullah, wallahi na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, ma usinu ghairaha, ni ba zan iya yin wata sallah ba irin wannan ba, kawai na sallama, kawai a koya mini." To shine amin, Annabi ya koya masa yadda ake sallah. Shine ya ce da shi: "Summa fa'al dhalika fi salati."